Majalisar Dokokin Jihar Kano za ta tantance mutane 17 domin sahalewa gwamnan Kano ya naɗa su a matsayin 'yan kwamitin riko na ƙananan hukumomi 44 da ke jihar Kano. Majalisar dai za ta tantance mutane 17 da suka haɗar da shugaba, mataimaki da kuma sakatare, sai mutane 14 a matsayin 'yan kwamitin riko na dukkanin ƙananan hukumomi. Da yake neman goyon bayan 'yan majalisar kan buƙatar da Gwamna Abba Kabir Yusuf ya aike musu, jagoran masu rinjaye a majalisar, ɗan majalisa mai wakiltar al'ummar ƙaramar hukumar Dala, Honorable Lawan Hussaini Cediyar 'Yan Gurasa, ya ce kundin tsarin mulki ne ya amincewa gwamna da ya naɗa 'yan kwamitin riko idan ba a yi zaɓe ba, domin su miƙa zaɓe ga zaɓaɓɓun shugabannin ƙananan hukumomi idan an yi zaɓe.
An karanta sunayen mutane 17 bakwai. Ɗaya akwai shugaba a ciki wanda shi zai zama kamar kantoman riko, da kuma ɗaya wanda zai zama mataimakinsa, da kuma ɗaya da zai zama sakataren ƙananan hukumomi. Ragowa kuma membobi, wato ma'ana su ne za zama kamar kansilolin riko. To dokokin wannan jiha wanda aka yi su na ƙananan hukumomi sun tanaji cewar doka mai namba 58 subsection A da 1, 2, 3 duka sun yi jawabi. Da farko cewar in aka samu wani yanayi da babu zaɓaɓɓiyar gwamnati a ƙananan hukumomi, kuma gwamnati bata iya shirya zaɓen ƙananan hukumomi ba saboda babu ma hukumar zaɓa, to doka ta ba wa gwamna iko ya naɗa kwamitin riko na mutum 17.
Kafin dai a kai ga amincewa ga wannan buƙatar, sai da aka tafka zazzafan muhawara a zauren majalisar, bayan da ɗan majalisa mai wakiltar ƙaramar hukumar Takai, Musa Ali Kachako, ya nemi da a yi la'akari da kundin tsarin mulki wajen naɗa 'yan kwamitin na riko.
The Constitution of the Federal Republic of Nigeria as amended, and the state constitution and the local constitution, and the provisions in the national constitution is an elected member to an elected member. Presently, the issue emanating, I was a beneficiary in 2013.
Gaban majalisar, Right Honorable Ismail Falgore, ya ba da gudunmawa akan sahalewar da aka yi wa gwamna domin ya naɗa kwamitin rikon a dukkanin ƙananan hukumomin jihar Kano, bayan da aka sami goyon bayan mafiya rinjaye na 'yan majalisar.
I think it's beyond the committee for local government, so that we are going to propose the ad hoc committee who is going to screen those people. If the House agree, by the of the House, I will propose a ad hoc committee for the screening of this work. Does that agree?
A wani ci gaban, Gwamna Abba Kabir Yusuf ya aikewa da zauren majalisar wasiƙa da yake buƙatar a sahale masa ya naɗa mutane bakwai a matsayin 'yan hukumar zaɓe mai zaman kanta ta jihar Kano, wato KANSIEC.
Wakilan hukumar zaɓe ta jiha da kansu don raɗin kansu su rubuta takarda cewar sun aje mukamansu. To wannan gaskiya sha'anin aiki abokin zama tunda ya ce baya son yin aiki ko yana ganin ya kamata ya bari, to mun yaba musu da wannan ƙudiri, kuma Allah da dukkan abin da yake na gaskiya na kyautata yi domin da kansu ka ba aiki, akwai haƙoƙinsu wannan Allah da mai girma shugaban majalisa zai tabbatar gwamnati ta yi musu. Kuma tuni kasancewar sun aiko takardar saukar, mai girma gwamna ya turo da sunan mutanen da za su cike gurbin su, kuma an sa rana da za su zo don tantancewa don su shiga ofis kama aiki tare da ainihin shugaban wanda tuni an riga an tantance shi har ya zama Profesa Sani Lawan.
Majalisar dai ta amince tare da miƙa batun ga kwamitin majalisa mai lura da harkokin zaɓe, kuma aka bashi makonni 2 domin ya miƙa rahotonsa, daga bisani a tantance su a ba su dama su shirya zaɓe kan lokaci. Rahoton kenan Bala ce da yan gurasa daga majalisar dokoki ta jihar Kano.